Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa nan ba da jimawa ba 'yan matan nan da aka yi garkuwa da su sama da mutum 100 za su dawo gida. Ya ce gwamnatin tarayya za ta yi bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa an dawo da waɗannan 'yan matan da aka yi garkuwa da su na makarantar kwaɗin da ke Dapchi a jihar Yobe. Ya ce duk ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi shine tabbatar da cewa su waɗannan sun dawo ga iyayensu, a don haka iyayensu ƙara haƙuri kan wannan batu. Kwamitin nan da aka raɗa domin sasanci musamman dai ga 'yan jam'iyyar APC a jihar Kaduna ya kawo ziyarar gani da ido, ya kuma zanta, ya kuma ji ta bakin waɗanda ake ganin cewa ba a gamaci da juna a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Ya kuma karɓi bayanai domin tabbatar da cewa ya kai ga ita shirkwatar jam'iyyar APC da ke Abuja. To ko me za a tattauna kan wannan batu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 40 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Gwamnatin tarayya ta ɗage zaman taron majalisar zartarwa ta ƙasa da shugaba Muhammadu Buhari ke jagoranta a duk ranar Laraba. Mai taimakawa shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Femi Adesina ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya rabawa manema labarai. Adesina ya ce shugaba Muhammadu Buhari da ministocinsa za su halarci wani muhimmin taro a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja a ranar Laraba mai zuwa. Don haka ya ce taron majalisar zartarwa ba zai yiwu ba a wannan mako. A wajen taron da ana sa ran shugaba Muhammadu Buhari da ministocinsa za su tattauna ne akan al'amuran da suka shafi yankin tafkin Chadi. Fadar shugaban kasa ta ce shugaba Muhammadu Buhari da mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo ba batun tazarce a zaɓen shekara ta 2019 ne a gaban su ba. Ta ce babu abin da ke gaban shugabannin biyu illa tabbatar da samun ci gaba mai ɗaurewa a Najeriya da jin daɗin jama'ar ta. Mai taimakawa shugaban kasa akan shirin rage raɗaɗin talauci Ismail Ahmed ya bayyana manema labarai haka a Abuja. Idan dai za a yi tunawa, daukacin gwamnonin jam'iyyar APC na ci gaba da fafutukar shawo kan shugaba Muhammadu Buhari ya amince da yin tazarce a zaɓen shekara ta 2019. Dubban magoya bayan jam'iyyar APC da yawan sai kai akalla 25,000 ne suka sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP a jihar Benue. Dukkan mutanen ko sun fito ne daga garin Boko da ke karamar hukumar Obadigbo, sannan sun ce rashin iya gudanar da mulki da jam'iyyar APC ke yi ne yasa suka yanke hukuncin komawa jam'iyyar PDP. Sun kuma koka da cewa gwamnatin jam'iyyar APC bata damu da mutanen jihar ba. Haka kuma sun zargi gwamnati da nuna halin ko in kula da rikicin makiyaya da manoma a jihar, suna masu cewa hakan ne yasa suka ga jam'iyyar PDP ce ta fi dacewa da su. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce zai yi matuƙar wahala a iya shawo kan rikicin da ke tsakanin sa da tsohon uban gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganduje ya nuna cewa sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya hana a yi sulhu a tsakanin su, inda ya ce ya yi bakin ƙoƙarinsa don ganin an sasanta amma abin ya ci tura. Ya ce shi tun a shekara ta 1978 ya fara harkar siyasa, ba wai yau ya shige ta ba. Yana mai cewa ko a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP da aka yi a shekara ta 1999 kusan sun zo kan kankan ne da Kwankwaso. A ƙarshe gwamnan ya ce babu aikin da Kwankwaso yake yi a majalisa kuma ba zai iya mulkin Najeriya ba. A daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ce ana zargin 'yan mata 110 ne 'yan Boko Haram suka sace daga makarantar 'yan mata ta Dapchi da ke jihar Yobe, jam'iyyar PDP ta ce alhaki ne ya kama gwamnatin jam'iyyar APC. A cikin wata sanarwa da ta fitar, jam'iyyar PDP ta ja hankalin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari cewa kada ta yi sakaci da rayukan 'yan Najeriya. Babban sakataren jam'iyyar PDP Ibrahim Tsauri ya ce a lokacin da aka sace 'yan matan Chibok jam'iyyar PDP ke kan kargar mulki, kuma ba su taɓa ƙaryata cewa ba a sace 'yan matan ba. Ya ce ba su gamsu da bayanan da gwamnati ke faɗa akan satar 'yan matan na makarantar Dapchi ba. Tsauri ya ƙara da cewa su sun ɗauki wannan al'amari da ya faru a matsayin ƙaddara, kuma ga dukkan alamu gwamnatin APC ta maida shi siyasa. Ya ce shi ya sa ma ba su ɗaukar shawarar kowa sai ta 'yan jam'iyyar su ta APC. Gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaidam ya zargi sojojin Najeriya da yin sakacin da ya sanadiyar sace ɗaliban makarantar sakandare ta Dapchi. Ya ce bayan mako guda da ficewa daga garin ne 'yan Boko Haram suka kai hari a garin tare da yin garkuwa da ɗaliban makarantar sakandare da ke Dapchi. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar jaje da gwamnan jihar Borno Kashim Shettima ya kai masa a Damaturu. Gwamnan ya ci gaba da cewa irin haka ya taɓa faruwa a makarantar sakandare ta Buniyadi, inda mako guda bayan sojoji sun fice daga garin 'yan Boko Haram suka faɗa makarantar suka yanka ɗalibai 29. Gaidam ya ce dole ya gaya mutane gaskiya, domin ba don sojoji sun fice daga garin ba da wannan hari bai auku ba.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. An ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan Yana faɗawa duniya cewa gwamnatin tarayya za ta yi bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa an dawo da 'yan matan da aka sace sama da 100 na makarantar nan da ke Dapchi a jihar Yobe, don tabbatar da cewa sun dawo ga iyayensu. A yanzu haka dai makarantar an riga an kulle ta domin ganin cewa ɗalibai sun koma ga iyayensu kafin a sake buɗe makarantar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗana waɗannan bayanai ne a lokacin da ya karɓi waɗansu malaman jami'ar Maiduguri waɗanda su ma 'yan Boko Haram suka garkuwa da su, wanda aka sako su a kwanakin baya, inda suka kama shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a fadar shugaban ƙasan tare da wata mace guda ɗaya. Ya ce gwamnatin tarayya tana kan jikan ƙarfi wajen ganin cewa duk yadda za a yi waɗannan 'yan mata ɗin da aka yi awon gaba da su an dawo da su, ba ma su kaɗai ba, da sauran ragowar 'yan matan Chibok wanda aka yi garkuwa da su tun a shekaru 4 da suka gabata. To koyaushe ne ake sa ran waɗannan 'yan matan za su dawo? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Kwamitin nan na mutum uku da jam'iyyar APC ta kafa daga ƙasa baki ɗaya domin duba da irin rikicin da ke faruwa musamman a cikin jam'iyyar APC jihar Kaduna ya kawo ziyara a ranar Lahadin da ta gabata. Mr. Segun Oni shine shugaban kwamitin, ya kuma tattauna da ɓangarorin da dama domin ganin cewa an ɗauki matsayin da aka ɗauka da kuma rahoton da zai haɗa domin kaiwa ga ita shalkwatar jam'iyyar APC. Ya ce wannan aiki ba hukunci za su yanke ba, za su tabbatar da cewa ne sun kai wannan rahoto ita jam'iyya ta ƙasa ta ɗauki matakin da ya kamata ɗauka don tabbatar da cewa abubuwan suna tafiya da ya kamata. A kan zuwansa ne muka tuntuɓi karibin Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, Yariman Bomo, wanda ake kira Umar Abubakar, ya yi ƙarin haske kan wannan ziyara da aka kawo.
Mun haɗu ne saboda umarni na uwar jam'iyya ta ƙasa ta jam'iyyar mu ta APC, wanda ta kafa kwamiti musamman don ta zo jihar Kaduna ta binciki shin ma ke faruwa ne a jihar Kaduna, wanda ta kai ga a cikin jam'iyya gwamnatin da ke kai kuma jam'iyyar APC aka kuma rushe ofis ɗin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, kuma gidan nan mallakin sanata kuma ɗan jam'iyyar APC kuma darakta kuma ciyaman na kamfen ɗin Malam Nasir El-Rufa'i kafin ya zama gwamna har ya zama gwamna. To kaga ya zama wajibi in dai uwar jam'iyya tana son gaskiya ta zo ta bincike. To shine sai ta turo kwamiti ƙarƙashin Segun Oni ta zo nan jihar Kaduna ta bincike ta kuma kai rahotonta.
To mun ga taron an yi shi da farko, kuma mun ga manyan mutane sun taru, har da sanatoci guda biyu da kuma manya-manyan jigajigan 'ya'yan jam'iyya irin su Dr. Tijjani Ramalan. To amma kuma daga baya sai muka ga an tashi ba tare da cewar wannan kwamiti ya iso gurin taron ba.
Abin da ya faru shine 11 suka ce za su zo.
Karfe 11 kenan.
Eh, na safe.
Na'am.
To ba su taho ba har ƙarfe 3:20. To kaga dan adam kowa na da hidiman shi, kuma wasu ma suna ganin kamar ma su gidan gwamnati sun riƙe su ne sun hana su zuwa. To don haka wasu suka ba da shawara cewa a tashi a tafi, idan sun shirya ganin ɗaya ɓangaren mu kenan, su nema a zo a zauna da su. To abin da ya faru kenan, kaga an kira taron 'yan jarida wanda Kwamar Shehu Sani ya bayani cewa sakamakon rashin zuwan 'yan kwamiti, mu ba za mu zauna ba a nan mu jiran su har awa 6. Saboda haka idan sun shirya su neme mu, mu zo kuma za mu zauna tare da su. Abin da ya sa kenan kaga bayan an tafi kuma an dawo, 'yan kwamiti din suka dawo suka kira suka ce ga sun zo, sannan aka dawo aka zo aka same su.
To wannan kwamitin, a ganin mai girma Yarima, a matsayinka na ɗaya daga cikin jigon APC wanda kuma wani ɓangare ke cewa ma ya kore ka, shin ya kaga alamu game da uwar jam'iyyar da wannan kwamiti da ta turo, shin za su yi adalci?
Wato ina so jama'a su fahimci rikicin da ke jihar Kaduna. Rikicin da ke jihar Kaduna rikici ne wanda yake da farko an ɗauke shi kamar wani abu ne na wasan yara. Amma magana na gaskiya shine ita wannan kwamitin abu ɗaya za ta yi ta zauna lafiya. An ce ta zo ta bincika shin me ya kawo rikici. Na farko dai abin da ya kawo rikici shine Malam Nasir El-Rufai tun da ya ci gwamna, policy ɗin shi da ayyukan da yake yi duka waɗanda suke saɓani ne akan alƙawara da muka ɗauko ma al'umma lokacin kamfen. Mun yi da shi ya canza, ya ki canzawa. Wannan ita ne rigimar mu na farko da shi. Rigima na biyu ita ne shugabancin jam'iyya a jihar Kaduna wanda ke riko Shu'aibu Idris ba shi ne ya kamata ya riƙon shugabancin jam'iyya a jihar Kaduna ba. Wanda ya kamata ya zama Shugaba na riko a jihar Kaduna shine SI Wada, dan shine ya tsaya takarar mataimaki kuma ya ci zaɓen shi a matsayi na mataimaki na Bantex. Bantex ɗin nan kuma an bashi mataimakin gwamna, ya kuma rubuta takardar resignation, ya yi ritaya a cikin shugabancin nashi na jihar Kaduna. To kaga tunda shi ba shi a shugabanci, dama abin da dokar mu ya ce na jam'iyya shine daga lokacin da babu shugaba, to mataimakin shi shine kuma zai riƙe wannan matsayi na shugaba. Saboda haka wannan kwamiti ta zo ta kuma ɗauki bayani, ta kuma magana da shi kanshi SI Wada, ta kuma yi magana da stakeholders, wato shugabannin jam'iyya kenan, kuma sun ji, kuma akwai takardu na kotu, akwai takardu na ko'ina da na zaɓen da aka yi da duk abubuwan da ka sani wanda shi SI Wada yake da shi, kuma duk waɗannan kwamiti sun gani, kuma sun tabbatar da cewa in an koma da yardan Ubangiji za a yi adalci kuma za a ba mai gaskiya gaskiyan shi.
Umar Abubakar Yariman Boma kenan, karibin Sanata Usman Hunkuyi, jim kaɗan bayan tafiyar kwamitin nan na Shegun Oni wanda uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta kafa domin sasanta rikicin da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC jihar Kaduna. Bugu da ƙari, mun tuntuɓi Umar A. Yaro kan wannan kwamiti da aka kafa da kuma irin yadda yake ganin cewa kwamitin ko zai yi aiki ko a'a.
Eh, kwamiti ya yi, kaga mutum uku ne suka kawo, da shi deputy national chairman kudu shine Shehun Oni, da shi Mr. Godfrey wanda shine auditor, sai ita woman leader Hajiya Ramatu. To wa'annan kaga ai kaman 'ya'ya ne a wajen Tinubu Jagaba. Saboda haka abin da aka aiko su kaman share fage ne, su zo su fara share fage kafin shi mai gida ya zo sulhu.
Amma wasu suna ganin cewa wannan kwamiti din na ƙarƙashin jagoranci ra'ayi ne kawai na wasu gwamnoni da suke so suwa Bola Ahmed Tinubu kutun gwila don kada kwamiti din sai samu nasara. Domin shi ana ganin kwamiti din Bola Ahmed Tinubu na mutum ɗaya, wato soja ne shi guda ɗaya tankar shi kwamiti ne na mutum ɗaya. Su ko wannan wani ƙungiya ana ganin kamar ra'ayi ne kawai na wasu gwamnoni kawai da ba su so su ga cewa an yi sulhu a jihohinsu.
Yawwa baban gida, kaga abin da kake magana kenan. In to shi nashi kwamiti ɗin nan mutum ɗaya ne, shi ba zagaya zai yi ya ji me ya faru ba, shi zagaya zai yi ya ga ya zai sasanta me ya faru. Su kuma yanzu abin da aka ba su shine su zagaya su ji menene asalin abin da ya kawo wannan rigima. In suka ji asali suka rubuta report, sai a bashi report ya karanta, ya zo duk inda zai zo sasanci ya zo da tushen cewa ya san asalin rigimar da ta faru.
Kana ganin wannan kwamiti din za su yi adalci kuwa?
Insha Allah, ai mu sunan jam'iyyar mu ma adalci, ai mu APC masu adalci.
Amma ana ganin cewa wasu suna ganin cewa wannan sasancin ba zai yi ba a cikin gidan jam'iyyar APC a daidai wannan lokaci ake
To duk inda ake a duniya ma ai ba ma faɗa siyasa ba, ko yaƙi aka yi, yaƙin ba sasa ma ai an gama shi an sasanta, balantana rigingimu na cikin jam'iyya wanda ta wani abu ne daban ko na wasu masu son wani ra'ayi.
Umar A. Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC, ke faɗin albarkacin bakinsa kan wancan kwamiti na Shegun Oni wanda ya kawo ziyara a jihar Kaduna a ranar Lahadin nan da ta gabata. Barista Muhammad Ibrahim Zaria ya yi ƙarin haske ne kan nauyin da ya rataya ga 'yan majalisar dokoki, musamman ne kan kasafin kuɗin shekara ta 2018, wanda ya ce ya rage gare su domin tabbatar da cewa sun yi aiki kuma sun fitar da 'yan Najeriya abin da ake buƙata.
Tsarin mulki ya ba mutum dama ya yi, kuma dama abin da aka zaɓe su je su kenan. Saboda haka ban ga wani aibi a ciki ba, illa duk wani gyare-gyare, tsefe-tsefe da riga da tankaɗe da za su yi, dole za su yi ne wanda zai dace da kawo ci gaban al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya. Da saboda haka idan haka ne, ba wani abu, aikinsu ne suke yi.
To suna ma yi?
A ya da dole su yi, tunda an riga an gabatar musu da kasafin kuɗi. Ka fahimta? Kuma gwamnati ba za ta tafi ba sai da in ba suna so su yi rufe gwamnatin ba ne, kamar kan ce shutting down ɗin government. Ka gane, wanda ko kwanakin baya ya faru a America. Ka fahimta? So dole ne su zauna su yi komun lalacewansu, komun abunsu, in ma abin da shugaban ƙasa ya kunun duno ya kawo musu ne, ba za su zauna su tsatsefe su gyara ba, haka nan za su yi, ya rage nasu.
To me yasa ake yawan samun irin tsaiko akan irin wa'annan ababe haka? San rai ne ko dai menene za a ce?
Eh to ba za ka iya fassara ra'ayin mutum ba. Kaga abin da ke cikin kullun zuciyar shi wani abu ne wanda wato an samu matsala ne tun farkon shigowar wannan demokradiyya. Ka gane? An saba kamar Obasanjo, duk lalacewar ƙasar na shi ya kawo shi.
Ya kamata a ce farkon hawan shi idan da yanzu ƙasar nan ta kamo ƙasar Indonesia. Ka gane? To amma shi ya shuka musu wannan abin da kaga suke jan kafa, ba wani abu ne ba, a sa musu kuɗi ne a gane masu a ba su abin da aka kudunduna aka ciko da kyau babu kyau da zai yi aiki ba zai aiki ba su amince da shi.
Amma kuɗaɗen nan da ake cewa ana sanya musu a cikin Ghana Must Go, barista, ba zargi ba ne kuwa?
A ai ya faru ne a baya. Abin da ya faru ne a baya kuma kowa ya sani. Ka gane? Da kansu ma suka zo suka ɗauko irin ku 'yan jaridu suka sa shi kowa ya gani. Lokacin Speaker Gali na Abba. Su ba wani abu ne ba, ba wani ne ya gani ta ya ko gulmace ba. Su suka zo suka kawo teburin majalisa a tsakiya, kowa ya gani cewa ga abin da shugaban ƙasa kawo musu yake so su yi kaza su yi kaza. To don saboda ta ɓaci ne sun saba karɓa ta bayan fage. Ka fahimta? To saboda haka duk wannan tsaiko da kake gani da ake ma wannan gwamnati tannaki ba wani abu ba ne, wani al'ada ne da aka saba shekaru 16 ba a yin shi yanzu. Kuma ina mai tabbatar ma da yawa wasu 'yan majalisa sun shiga majalisa ne da tunanin cewar ai kafin ka haɗa shekara 2 ka zama biloniya. Wanda abin da ya faru kenan a wancan gwamnatin. Wallahi ina gaya ma tsere-tsere da an zauna suka haɗu a 'yan club ɗinsu ko a wajen dandali za ka ji ka kai nawa yanzu.
Isu isu suna gaya
Yesu yesu suke faɗi, yanzu ka kai nawa? A yanzu ina biliyan kaza ne, yanzu ina biliyan kaza ne. To yanzu babu. Yanzu ka tsaya ne akan abin da aka zaɓe ka, abin da tsarin mulki ya ce ka yi.
Barista Muhammad Ibrahim Zaria kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa a Najeriya. Barista Sule Iko Sani Sami shi ma ya faɗi batutuwa da suka shafi maganar siyasa da kuma irin abubuwan da yake ya kamata a mai da hankali a kansu, musamman dai abubuwan da suka shafi su jam'iyyun siyasa a Najeriya da kuma irin tafiyar da ake kawo yanzu.
Abun da zan yi kira daga farko, zan yi kira ga jami'an tsaro. Mutum komin girman shi, komin mukamin da yake riƙe da shi, idan ya faɗi maganganu waɗanda suke da dangantaka da incitement, ya kamata a kai mashi farmaki. Shugaban gwamnan Rivers Wike kwanaki ya ce wai inda shi ne Jonathan da bai yi ma Buhari hand over ba. Kaga wannan magana ta yi kama da 'yan tasha, magana 'yan daba. Sannan shekaran jiya in ka duba Daily Trust, shugaban jam'iyyar PDP Secondus ya ce wai APC na nan na so ta yi rigging election, ba za su yadda ba. Kwanan bayan mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce ba za su taɓa yadda APC da Buhari su ci zaɓe ba. Kaga dama PDP tana da niyyar ta wargaza demokradiyya, saboda lokaci ya yi talaka ya gane banda kwashe kuɗin jama'a ba wani abu da suke yi. Wayannan maganganu sun yi kama da maganganu wayanda za su iya jawo hitina. Farko ina kira ga jami'an tsaro su binciki maganganun nan da Atiku Abubakar ya yi, tsohon mataimakin shugaban ƙasa nan, shi meye dalilin shi da zai ce da Buhari da jam'iyyar shi ba za su ƙara mulki ba? Shi ne Allah. Gwamnan Rivers shi kuma mene dalilin shi na cewa wai inda shi ne shugaban ƙasa Jonathan da bai ba Buhari mulki ba? Sannan kowa ya san ba zaɓe aka yi a Rivers ba, rubuta zaɓe aka yi a Rivers. Amma yau wai Wike ya zo shi ne ke ce ma mutane wai yana magana free and fair election. Sannan a dawo game da magana da shi shugaban PDP ke yi, maganganu ne waɗanda ke nuna cewa suna so su tayar da hargitsi. Sannan kuma ina jawo hankalin INEC, na'urorin da suka ce za su yi unhwani da su domin su yi zaɓen 2019, su tabbatar da sun yi unhwani da na'urorin da ba za a iya yi kutse ba. Su tabbata sun yi unhwani da na'urorin da ba za a iya yi kutse ba, saboda PDP da 'yan kwangilarsu suna nan shirye su bi duk hanyar da za su bi su ga cewa an wargaza demokuraɗiyya a ƙasar nan.
Ƙananan hukumomi, me kike ganin yake haifar da duk jam'iyyar da gwamnati take dole ta ci zaɓe?
Saboda gwamnatin jiha ita ke da hurumin Yin zaɓen ƙananan hukumomi. Sannan gwamnoni sun ƙi sakamma ƙananan hukumomi mara su yi unhwani da dukiyarsu. Shi na sa ba za su yadda su yi zaɓe tsakani da Allah ba a jihohinsu, domin idan suka yi haka jam'iyyarsu ya zama da bata ce wasu wurare ba. Unhwani ko rudda ciki da kuɗin ƙananan hukumomi da suke yi ba zai yi ba.
Barista Sule Iko kenan Sani Sami ke faɗin albarkacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasar Najeriya. Wakilinmu da ke zauren majalisar wakilai tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, ya yi wa Babangida Bangis Agaye ƙarin haske kan zaman da majalisa ke yi da kuma irin aikin da ya rata a wuyanta, musamman dai abubuwan ta mai da hankali a 'yan kwanakin nan da kuma irin sa'insar da ake samu da muhawara da ta da jijiyoyin wuya tsakanin su 'yan majalisa wajen ganin amincewa da waɗansu dokoki.
To gaskiyar magana, abin da yake faruwa a ko a wancan lokaci an so a gabatar da wannan kasafin kuɗi a majalisa. To akwai sauran kwamitoci da ita majalisar ta ba da, ma'ana ta ba su aiki na jin ba'asin yadda aka kashe kuɗin 2017. Har yanzu waɗannan kwamitoci suna kan aiki, kuma suna kiran ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya waɗanda ake da kasafin kuɗi a kansu domin su zo su yi bayanin yadda suka kashe kuɗin shekarar 2017 kannan a dora a shekarar 2018.
Ka san baka manta ba, shugaban kasa Muhammadu Buhari daman yawa 'yan Najeriya alƙawari cewa kafin watan biyun shekara 2018 'yan Najeriya su gani a ƙasa, ko?
Haka yake.
Amma gashi har zuwa yanzu dai ana ta jami'in jaka.
ana Jami'in jaka akan wannan lamarin. Tabbas a iya cewar ita majalisa ko kuma su 'yan majalisu, shi a matsayin shi na shugaban kasa zai iya magana da zuma cewar tunda yana da tabbacin cewar kashi 90% a majalisa 'yan jam'iyyar shi ne, za su iya ba shi haɗin kai da goyon baya domin a hidda wancan alkawari da ya ɗauka. To ma iya ganin cewar abin da yake faruwa na su ma'aikatan da ake kira a cikin majalisa domin su kare ko kuma su ba da ba'asi na irin kuɗin da suka kashe suke kawo cikas na farko kenan.
Wato su suke kawo wa abin kutun gwila kenan.
Su suke Yawa, a iya cewa kutun gwila da tarnaƙi akan wannan lamarin kasafin kuɗi na farko kenan, domin a doka ba zai yiwu ba a zartar da kasafin kuɗin 2018 sai an ji yaya ina ta kwana, ina ta tashi.
Ya aka yi aka kashe kwabo, ya aka yi sisi ya fita, ya aka yi duk sai an ji wannan.
Duk sai an ji wannan ba'asi. To kuma gaskiya abin da ke kawo raunin wannan abu ma'aikatan ne, domin waɗanda suka kamata su zo su ba da bayanin yadda kuɗi suke ba sa zuwa, sai su turo ƙananan ma'aikata, wanda ita kuma a doka ko kuma a ƙa'ida ta majalisa ba su ake son gani ba.
Ba ƙaramin ma'aikaci ba.
Yawa.
Shugabannin wannan kwamiti.
hukumomi Yawa, na waɗannan ma'aikatu su ake so su zo, ko minista ko permanent secretary misali, ko kuma a samu wani DG da ke daga cikin ma'ana babban jami'i na wannan ma'aikata.
To ku ne da idan 'yan Najeriya, ko shin kun bincika me ke hana su zuwa?
Ito kasan a iya cewar abinda 'yan Najeriya suka daɗe yana damun su na me na ainihin a almundana da babakere da duke 'yan Najeriya shi yake faruwa har yanzu a ɗannan ma'aikatu. A iya cewa dai an samu sauƙi, a iya cewa kamar kaso 50 ko 40 da wani abu Cikin 100, amma ba za a ce akan irin ababen da suke faruwa, domin ai wannan kasafin kuɗin ma ko kuma wannan bincike da 'yan majalisa suke yi, gaskiyar magana duk ɗan Najeriya ya kamata ya yi ma Allah godiya, domin me an samu canji fiye da da.
Cikin ɗari. Akan irin ababen da suke faruwa
Mustapha Haruna Malumfashi kenan, wakilin ma'azarar majalisar wakilai tarayya, a cikin wata zantawa da suka yi da Babangida Bangis Agaye. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tanau ya ce bana yoyo. O'o de mun shiganga 'ya'yan manoma makiyaya, ina aka fito ina aka dosa ne? Yanzu dai gashi ana ji ana gani sai tsinci ɗaiɗai ake mana. I ba mu ba, ba matan bare kuma 'ya'yan waɗanda muka haifa, musamman 'yan matan. Yau kaji an kwashi kaza, jibi kaji an kwashi kaza. Al'amarin ka rasa ma me za ka faɗi. Kun dai gani yankin manoma makiyaya nan ne aka fi shiga halin haula'i. Sabga ta rikice mana domin ba mu da tabbas. Ato yanzu ka kalli wancan ƙasan wajen masu ƙarangiyar nan, sama da 'yan mata 100 aka kwashi, kuma an raba su da iyayensu. Gashi fa suna sallah. Da an ɗabi akasarin waɗanda su suna zuwa ne majami'u ko coci. To kaga dai babu wani abin da zaka faɗi in ƙabilanci ko ɓangare kake nufi. Yanzu kuma abin ma ya shigo yankin nan, musamman cibiyar nan ta manoma makiyayan nan jihar Dodani, an fa shiga daga kaji an ce jiya da daddare An ɗauki guda, sai ka ji da yamma ne aka kama, ko kuma da safe an riƙe wance, a cikin dare a wancan yankin daidai inda ake shiga wannan jirgin a kama hanya zuwa ƙarƙashin duwatsun nan, ana ji ana gani ƙarfe 2 na dare aka shiga har cikin gidan wani dattijo aka kama mashi 'ya'ya guda biyu 'yan mata aka kwashe, an tafi da su, babu wani labari, kuma yana ji yana gani ba shi da ikon uffan. Shin wa za ka faɗa ma? Su dai masu rubutu da jajayen birukan nan sun maka nisa don ba a ganin su. Ma ka ne muka gansu, wa zai baka iko? Shin wai kuɗin tsaro ne babu koko ya aka yi ne? Idan baka duba al'amarin nan a gaskiya, duk wata ɗaya masu rubutu da jajayen birika kaf ɗinsu na jihohin nan duk in baka duba akalla sukan ɗauki sama naira miliyan 300 nan wai fatsaran. Shin me aka ɗauka? In aka ɗaukan, ina aka ke? In an kai su, me ake masu? Kuma ya za a yi da su? Nan al'amari ya fa ishi Malam Tinau. Kun ga kuɗin nan na fatsaro, koko gaskiyar wancan dattijo ita ce taimako kankanta kuke ganin gara ku bata don ta dame ku? To imana shine zai zagaya ko ina ya tsare mana dangi. Kowa in aka bashi jan biro ya karɓi kadimi, shine mai faɗa aji lamba ta ɗaya kuma a ɓangare na tsaron nan a jiharsa. Don me za ku yi gum? Malam Tinau ya ce ku fa sani ƙarya hure ta ba ta ya. Kun ga ku yi maza ku gyara, domin talaka dai ya gane shine ba ku buƙata. Lallai bakin cikin a gare shi a ce za ku karɓi dukiya na ɗiban dukiya sama da naira 300,000 kowane wata na fatsaran nan, amma fa a banza ba a tsaron. Ina fa dalili? Ku jami'an tsaron ne kuke nihin ba sa aiki koya a in jefa ku? Mu dai mun san suna iya bakin ƙoƙarin, kuma gaskiyar magana a je a duba a fa gyara wannan ɗan zarafin al'amarin nan ya fa ishe mu. Kama mutane a jefa a ɓoye ya fa ishe mu.
Wasikar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da bayan da kuke kallon wannan shiri namu kai tsaye. Za kuma ku iya kallon wannan shiri namu na Turbar Demokuraɗiyya a shafinmu na YouTube. Suna nan mun jibge wannan shirye-shirye da suka kubuce muku. Sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.